اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وسع كل شيء رحمة وعلما.
Sai ka ɗage ba tunda mun yi rubas jiya.
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
Shi muka jiya. Al-muqtas.
المختص بالعز الأحمى.
Sarkin da yake mai keɓantuwa da buwaya wacce take mafi tsaruwa.
الذي ليس دونه منتهى.
Wanda babu wata matuƙa in ba shi ba.
ولا وراءه مرمى.
Shi ne dai kamar da jiyan ake faɗa, abin da yake faɗa ne yana ishara ne zuwa ma'anar la haula wala ba la haula ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ma'anar alladhi laysa wara'ahu muntaha ko dunahu, alladhi laysa dunahu muntaha, wanda babu wata matuƙa da wani abin halitta zai tike zuwa gare ta in ba shi ba. Duk wani abin halitta da gare shi yake kuma zai tike zuwa gare shi. Shine da nasa alƙur'ani, inna lillahi, wato mu bayi gaba ɗaya daga Allah muke, kuma wa inna ilaihi raji'un, kuma masu komawa ne zuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala.
Na'am.
الظاهر لا تخيلا ولا وهما.
Bayyanannen sarki ba a cikin zato ba kuma ba a zaton zato ba.
الباطن
Wala wara'ahu
ولا وراءه مرمى.
Kuma sarkin da babu wani abin nema in ba shi ba, wanda duk bai samu Allah ba ya gama asara kuma bai samu komai ba. Duk abin da ka samu in baka samu Allah ba, to baka samu komai ba. In kuma ka samu Allah, to ba abin da ka rasa. Wanda ya samu Allah shi ya gama samun komai. Wanda kuma ya rasa Allah, to ya rasa komai. In za a baka duniyar nan baki ɗaya da tarkacen da yake cikinta, amma aka raba ka da Allah, to ka gama hasara. Idan kuma za a barka ficika ko tsinken sakace ma baka mallaka ba, amma kana tare da Allah, to ka gama rabota. Za ka ga mai hankali babu wani abin nema sai Allah. Ka nemi me? Duk abin da za ka nema in ba shi ba hadisi ne irinka. Abu ne wanda yake fararre kuma ƙararre. Irin yadda kake fararre ƙararre, to ka samu fararre ƙararre, me ka samu kenan? In mulki ne, yana da farko, yana da ƙarshe. In kuɗi ne, suna da farko, suna da ƙarshe. Kowace irin ɗaukaka ce tana da farko, tana da ƙarshe. Allah shi ne wanda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. In ka same shi, ka rabota da wanda ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. Ka rabota da arziki na tutur.
Da aka yi zama magabatan ba su shagala da komai ba sai da shi. Duk wannan ƙyale-ƙyale ba ya ɗaɗa su da ƙasa, duk wannan ƙawace-ƙawace ba sa marmarinsu, ba wanda suke ƙauna, ba wanda suke bege sai mahaliccinsu. Ne a kullum Amir Jinshi kan ce babu abin ƙauna sai Allah, babu kuma abin tsoro sai Allah. Zaka in za ka ƙaunata, ka ƙaunaci Allah, in za ka tsorata, ka tsoraci Allah. Amma duk abin da ya baka tsoro ba Allah ba, wata rana sai ya baka tausayi.
Allah biya bukatu.
Amin. Da haka yake faɗa: Bikallahu shughuli la bi ghayrika ainahu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Bikallahu shughuli la bi ghayrika ainahu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wa ma ana fil ahwali an anta ghafilu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
إذا اشتغلوا بي عن إلهي فإنني
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
لا مشتغل بالله والغير شاغل.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wannan ita ce Nasiriya tsantsa. Bikallahu shuguli. Ubangiji, a lokacin da kowa ya shagalta da abin da shagalta da shi, to ni da kai na shagala. La bi ghairika, ban shagala da waninka ba. Ainahu, waye wanin naka, ina yake? Ina wanda zan shagala da shi din? Wa ma ana fil ahwali an anta ghafil. Ni a bisa kowane hali nawa, Ubangiji, ina tare da kai, ban taɓa rafkana gabaranka ba a cikin kowane hali, a halin daɗi, a halin rashin daɗi, a halin baƙin ciki, a halin farin ciki, a halin yalwa, a halin ƙunci, a duk halina Ubangiji ina tare da kai. Yake cewa idza ishtaghalu bi an ilahi, idan bayi suka shagala da ni, wannan ya ce malam wane kaza, wannan ya ce malam wane kaza, wannan ya ce malam wane kaza. Masu shagala ma ko malam ɗin ma ba sa cewa wane ake cewa.
Gaskiya ne.
Wane kabara, wane kabara, wane kabara. Yace to idan suka shagala da ni gaburanka, to fa innani, ni abin da nake cewa da su, haƙiƙa ni la mushtaghilun billahi, ni na riga na yi gadu-gadu, na duƙufa, na shagala da Allah tabaraka wa ta'ala, wal ghayru shagil, sauran kuma bayi suna cikin halin shagala su daga gafalarsu. Amma ni alhamdulillah Allah ya mun goma shi ban shagala da kowa, ban shagala da kowa sai da kai. Duk wanda ya san shi bai san shi da kowa ba sai da Allah. A kullum baya kira zuwa ga komai sai zuwa ga Allah. Ba zai saka mu komai ba sai da'ar Allah, sai aikin Allah. Da dama da waɗanda ma suka yi baya-baya da shi suka janye masa, saboda kullum ya hayyace su da hidimar Allah. Yau ya tara mutane ya ce a zo a yi kaza, gobe ya tara ya ce a zo a yi kaza, jibi ya sake tara ya ce a zo a yi kaza. Amma ba za ka taɓa samun duk abin da zai tara bayi ya ce a zo a yi kaza ɗin nan ka samu wata maslaha ce ta ƙarshen kansa.
La ilaha illallah.
Sai da hidimar Allah.
Wannan shine sufanci, wannan shine ihsani, wannan shine ɗariƙa. Kuma ya faɗa wannan da yake abin da yake kowa wa kulli ina'in billadhi fihi yarshahu. Ya faɗa da wannan lafazi, ya faɗa da wannan usulubi, ya faɗa da wannan salo, ya faɗa da wannan yare. A kullum abin da Bahaushe yake cewa zancen gizo ba wuce kofi. To shi zancensa kullum ba ya wuce Allah. Da haka inda za ka tsamo ƙasidin da ya rera su ya rangada a cikin begensa da Ubangiji tabaraka ta'ala, littafi guda za ka tashi, za ka tasa. Yana faɗa fu'adi fi gharamika fi nawahi wa haqqika la yazalu bi kartiyahi wa fi shar'il hawa qatli mubahun wa ghairi fil buka'i wa fin niyahi. Idza sakira al anamu bi khamri hubbin min al qud al mun'amati al milahi sakirtu bi ka'sihi wa idza tamahaw li ghairi llahi anhu bitusai wa in hamu bila qat kulli majdin wa nahu himtu fi ruhi fi rauhi warahi wa in ghannaw sahih hadith layla bijiddihim adaltu ila al-mizahi fama wajdi walau ati wa shauqi siwa fi shurbi kasati sabahi wa ma waqdu tawalluhi fi fuadi wa hubbi fi sababati wal milahi siwa nazari al-habibi bi ayni qalbi bihi ladda tamahi wat tasahi habibun hana fihi badl ruhi ilahi fahuwa raihani warahi habibun la yuqasu bihi habibun wa qalbi min hawahu ala jirahi asabu bi haqqi hubbi fihi yawman yu'inu ala al-hidayati was-salah huwa al-hayy alladhi ahya wa hayya wa bayyana al-ashiqina ala as-salah asa yuhyi fu'ada as-sabbihina huwa al-qayyum qama bi irtiyahi bihi ad'uhu yaghfiru li dhunubi wa israri al-layali fil junahi kathiran ma arumu al-layl hajan fa azfaru bil muna qabla as-sabah. Wannan shine sufanci, wannan ita ce ɗariƙa. Da wannan ya wajaba mu shagala akan wannan, ya wajaba mu duƙufa da wannan, ya wajaba mu himmatu, mu bar duniya ga ma'abotanta, mu bar gafala da shagala ga ma'abotanta. Wanda ya saba da garɗin Allah, ya saba da daɗin Allah, garɗin me zai ji kuma a duniya? Irin waɗannan bayin ne ma'aikin Allah ke faɗa ke cewa yanda suka saba a duniyar ba sa jin daɗin komai, ba sa jin garɗin kowa sai Allah. In aka tashe su aka kai su aljanna ma, aljannar su turjiya za su yi akan aljanna. Shi ne ke cewa ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ila aljannati bis salasil. Sai Ubangijinka yana jinjina saboda da farin ciki da baƙin ciki da mamaki Allah baya yin su. A lafazin hadisin Ubangijinka yana mamaki, amma sai a yi tawili, Ubangijinka yana jinjina min ƙaumin ga mutane yusaquna ila aljannati bis salasil, waɗanda za a zo a lokacin da mu muka ga ƙofar aljanna girka za mu yi ridididididid, ai ba burki. To irin waɗannan bayin su za su zo, mu muna wato girkawa a guje wajen shigarta, su kwa za su zo su tirje, mala'iku suna hankiɗa su suna tirjewa, ana tura su suna daƙirewa. Bakin Allah ya ce ƙarshe dai sai Ubangiji ya ce da mala'iku ku je ku ɗaura sasari ku ja su ta ƙarfi.
Haka za a zo a ja su ta ƙarfi, ba zan ce na tsiya ba, na arziki. Ta ƙarfin arziki haka za a ja su a danna su cikin aljanna ba da sun so ba. Me dalilin wannan tirjiya? Su hujjarsu, ai su ba aljanna suka bauta ba, ba aljanna suka nema ba, su shi suka bauta, shi suka nema. Da haka ba da aljanna suke murna ba, shi suke marari. Ina yake? Sai Ubangiji ya sa a danna su ta ƙarfi cikin aljanna, sai a rarrashi su a ce to ai wanda kuke neman ba za ku gan shi ba sai kun shiga aljanna. To sannan za su samu nutsuwa.
Allah.
Shi ne ke cewa
ولا وراءه.
Wala wara'ahu marma. Ubangiji ga mai hankali, ga mai wayo, babu wani abin nema in ba Allah ba. Tabaraka ta'ala.
الظاهر لا تخيلا ولا وهما.
Bayyanannen sarki ba a zato ba, ba kuma a zaton zato ba. Ya kamata 'yan agajin nan ku tare ƙofar nan, duk wanda zai shigo da babur ya ajiye shi a waje. Ba daidai ba ne muna karatu wasu suna burɗaɗo babur suna shigowa. Wanda duk zai kunno babur ya zo a tare shi. Ba ku sake barin wani shigo mana da babur.
Gaskiya ne.
Da muke karatun ai ba mu ce sai mutum ya zo ba. Tafi inda za ka je. Allah ka sanya mu daga cikin masu jin garɗinka, masu jin zaƙinka. Allah ka zaƙaƙa mana ƙaunarka da ɗa'arka da bautarka da neman kusancinka. Ka ƙyamatar da dukkan abin da zai nisa ta mu zuwa gare ka a tare da mu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ja kwana.
Amin.
Amin. الباطن تقدسا لا علوا.
Ɓoyayyen sarki saboda tsananin tsarkaka, ba don babu shi ba, ba saboda ba shi ne ba ma ganinsa kuma ba ma jinsa ba, saboda tsananin tsarkaka ya fi ƙarfin ya zama a arha, kowa ya gan shi ya ji shi. Ai ba mahalicci ba tabaraka ta'ala, yanzu ko gwamnan garin nan kake son ka gani, ai sai ka shirya, sai ka bi hanya, sai ka bi ta tsani. Bari a ce shugaban ƙasa kake so ka gani na Najeriya, bari kuma a ce shugaban Amerika. Ta yanzu waɗannan wanda duniya suka mallaka ganta falfala, amma ganin su ba arha ne da shi ba, ba kuma mai yiwuwa ne ga kowa da kowa ba, ya ganin Allah zai zama arha? Eh? Ya isuwa gaban Allah zai zama a ɓagas? Irin yadda za ka shiga cikin gidanka zama haka za ka shiga fadar Allah. Ina? A irin yadda ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, to ganinsa sai ya fi ganin kowa wuya, sai ya fi ganin kowa wato ƙalubale. Saboda girmansa ne da ɗaukakarsa da kuma tsarkakarsa. Amma a yanzu ɗin nan inda duk muke, ba ma a nan ba, a ko'ina kake, shi yana nan tare da kai. Yana jin ka, yana ganin ka, duk motsin da kake a tafin ikonsa kake. Amma ya fi ƙarfin ya yi arhadda ga shi ga ka ɗin, kuma ka dinga ganinsa. Ya shirya hanya da layi da tsanin da in yi maka ta goma shi ka bi wannan tafarkin, to insha Allah sai ka kai ga ga ka ga shi ɗin. Shi ne ke cewa wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira.
To Allah ka sanya mu cikin waɗannan wujuhun ɗin waɗanda kake cewa yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Allah ka sanya mu daga cikin su.
وسع كل شيء رحمة وعلما.
Ubangiji ya yawanci komai ilimi da kuma jin ƙai, iliminsa ya yawanci komai, ba wani abu da ya faku gaban Ubangiji daidai da ƙwayar zarra. A cikin haske ne, a cikin duhu ne, a sarari ne, a garkama ne, a kulle a cikin ɗaki, a ƙarƙashin ƙasa ne ma, a saman sama ne, a ko'ina bawa yake Allah yana sane da shi, kuma yana jinsa, yana ganinsa. Gani nasa, gani nasa, ji nasa sun san da komai, ya gan mu ya ji mu gwanin Ahmadan.
Ina yin salati, ina yin salati ga Ahmadu khairul wara sarmadan.
Gani nasa, ji nasa sun san da komai, ya gan mu ya ji mu gwanin Ahmadan.
Ina yin salati, ina yin salati ga Ahmadu khairul wara sarmadan.
Subhanahu min wahidin la sharika lahu. Amin. Amin. To, rahama ta sa haka ita ma ta game komai. Ta game kowa. Ta game musulmi, ta game kafiri. Ta game ɗan adam, ta game mala'ika, ta game aljan, ta game tsuntsu, ta game duk dabba, ta game ƙwari. Duk abin da ka sani rahamarsa ta yalwace shi. Amma akwai wani assignment ana. Akwai wata baiwar Allah a wani hadisi da aka rawaito ga Sayyidina Umar ibn Khattab. Yake cewa wata rana muna tare da ma'aikin Allah a Ghadir Khumm. Sai wata baiwar Allah ta zo tana cigiya, take tambayar ta ce, a cikin ku akwai ma'aikin Allah? Sai suka nuna mata shugaba, suka ce ai gashi. Ta ce, ya Rasulullah, ina fansarka da uwata da uwana. Raina fansarka ce ya Rasulullah. Ita ce, ya Rasulullah, tambaya ce da ni. Wai Allah ne mafi jin ƙai da bawansa ko ko uwa ce mafi jin ƙai da ɗanta? Tsakanin Allah da bawansa da kuma uwa da ɗan da ta haifa, wanne ya fi wani jin ƙai? Ma'aikin Allah sai ce mata, Allah shi ne ya fi jin ƙai da bawansa fiye da yadda uwa take jin ƙan ɗanta. Sai ta ce, to, ya Rasulullahi, idan Allah shi ne mafi jin ƙai ga bawa daga uwa ga ɗanta, ai uwa ba za ta sa ɗanta cikin wuta ba. Shi uwa ba za ta iya sa irin jin ƙan da yake a zuciyar uwa. Uwa ba za ta iya sa ɗanta a wuta ba. Yaya Allah zai iya sa bawansa a cikin wuta kenan? Saboda girman lamarin, ma'aikin Allah sai da ya kuka. Hawaye aka ce sai da gemanyar ma'aikin Allah ta kwaɓu da hawaye. Ya shiga jazuba. Bayan shugaba ya watsake, sai ma'aikin Allah yake cewa da ita, ai, inna Allah la yu'adhibu min ibadihi illa al-marida ash-sharida alladhi yashrudu an rabbihi azza wa jalla, fa aba an yaqula la ilaha illa Allah. Yace, ai baiwa Allah, In kin ji Allah ya azabtar da wani bawa, ba kowane bawa Allah yake azabtarwa ba, sai bawan da ya zama fanɗararre, kangararre, wanda Allah ya buɗe masa ƙofar shiga aljannan ya kulle wa kansa ita, aka ce ce la ilaha illallah, ya ce ba zai ce ba. To wannan bawa kun Allah yake sakawa a wuta. Wato yana cewa ne ta afaka ce ai ba Allah ne yake sa bawan a wutar ba, shi bawan yake zaɓa da kansa, yake zaɓa wa kansa cewa baya son aljanna, shi wutar yake so. Da haka kuma tun da wuta ya zaɓa wa kansa, sai Allah ya bashi da shi da wuta. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan amsa ce shugaba ya bata da harshen shari'a. A nan in kana so ka bayar da amsa kuma da harshen haƙiƙa, tambaya za a yi mata. Irin yadda ta yi tambaya, ta yaya Allah shi ne mafi jin ƙai ga bawa daga jin ƙan uwa ga ɗanta, amma kuma Allah zai iya sa bawansa a cikin wuta? In za a bayar da amsa kuma da harshen haƙiƙa, sai a tambaye ta wannan tsananin jin ƙan da ya hana uwar, ya sa uwa ba za ta iya ɗaukan ɗanta da hannunta ta sa shi a wuta ba, sai a tambaye ta daga ina ta samu wannan jin ƙan. Ita uwar da har take da wannan jin ƙan, waye ya saka mata wannan jin ƙan? Ashe wanda shi ne ya sa mata wannan jin ƙan, ashe ya fi ta jin ƙai. Amin. To Allah ka sanya mana cikin waɗanda ka game su bayanka da ka game su da rahamarka daga duniya har lahira. Kuma Ubangiji ka kimsa mana mu ma kamar yadda mu masu jin ƙan. Saboda Allah yana son daga bayansa, yana son masu jin ƙai. Ubangiji ba son bawa mai ƙiƙasasshiyar zuciya, ba ya son bawa mara jin ƙai. Ubangiji yana son bawa mai jin ƙan bayansa. Inna Allaha yuhibbu min ibadihi ruhama'a. A cikin bayi Ubangiji yana son masu jin ƙai. Kuma arrahimuna yarhamuhumur Rahman azza wa jalla. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Allah yana so bayi su ji ƙan juna. Kuma wannan ita ce sifar da Allah ya yi wa mu'minan farko na tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Kaga ruhama'u bainahum, tsananinsu da tsaurinsu akan kafirai kurin yake, amma tsakaninsu ga duk mai la ilaha illallah ruhama'u, masu jin kan juna ne. Allah ka sanya mu cikin ruhama'u, ka sanya mu ashidda al-kuffari ruhama'u 'alal mu'minina. Amin.
وأسبغ على أوليائه نعم الأمة.
Shine sarkin da ya kwarara a bisa waliyansa, mazuwansa, masoyansa ni'imomi waɗanda suke magama. A tsawon farko dai ni'imar istiqama, kamar da yake faɗa, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur. Wannan ita ce babbar ni'ima. Bayan ni'imar halitta da Allah zai wa bawa, babu wata ni'ima da ta kai wannan ni'imar ta ya jibinci shiryarka, ya jibinci haskaka tafarkinka, ya jibinci sitiyarinka, ya zama ba zai baka ka sau hanya ba, zai bari ka sau layi ba, ya ɗora ka akan doron as-siratal mustaqima. Shine ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur. Dan ba ko suwaye auliya'ullahi ba, cikakkun mu'minai, kummalul mu'minina su ne auliya'ullahi. Da haka Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu. Wanda duk suka tabbata akan makamin imani, to Allah majibincin su ne, Allah masoyin su ne. To in ka samu wilaya daga Allah, to sai kuma ta gada maka wilaya kai kuma daga gare ka ga Allah. Saboda ita wilaya daga ɗarafi guda biyu take: wilaya daga Allah ga bawansa, da kuma wilaya daga bawa ga mahaliccinsa. Ya jibince ka, ya ma jan gora, kai kuma ka rungumi lamarinsa, ka riƙe shi hannu biyu. Da aka yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ka gani irin yadda a sai ya ce alladina Allah waliyul ladina amanu, a nan ma sai da fitowa imani shine babbar sifar waliyai. Sai ce alladina amanu wa kanu yattaqun. Shi yasa nace muku cikakkun mu'minai. Akwai mu'minai, shi imani hawa hawa ne. Kummal mu'minina su ne almuttaquna. Da haka a nan sai ya fito da bayanin qarara, sai ce alladina amanu, su awliya'ullahi su ne alladina amanu, waɗanda suka samu tabbata akan maqamin imani a bisa martabarsa ta ƙololuwa, suka zama muminai kamilai a cikin imaninsu. Wa kanu yattaqun, saboda sun zama cikakkun muminai, sun tabbata su ne masu ainihin tsoron Allah. Me ya tukuicin da Allah zai musu kuma daga irin waɗannan ni'imomin kenan da waɗannan baye-baye da ana alƙali yake cewa ya kwarara su magama a bisa waliyan nasa. Daga cikinsu akwai wannan wato baiwa ta hidaya, ni'matul hidaya da ni'matul istiqama. Kuma daga ciki akwai wannan ni'imar da ya faɗa a ita wannan ayat da yake cewa lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirati. Albashir ya tabbata gare su tun daga rayuwar duniya har ta lahira. Bushra ɗin nan salo ne na jawami'ul kalim. An gama duk abin da za a faɗa na wata baiwa da Allah zai wani wali nasa a cikin wannan kalmar ta bushra da Allah ya gama kunshewa, ya gama kullewa. Lahumul bushra. Wanda Allah ya ce lahul bushra, ashe duk sanda ya shiga cikin wani hali ya ce Allah, zai amsa masa. Shine a wani hadisi shugaba ke cewa ta'arrafu ila Allah fi rafahi ne ko fi rakha'i ya'rifkum fi shiddati. Wannan shine bambancin mu da waliyai. Waliyai suna tare da Allah, sun ɗan farewa Allah a halin tsanani da halin sauƙi, a halin ƙunci da halin yalwa, a halin baƙin ciki da halin farin ciki. Mu kuma bi yawan musulmi, in ka ji mun komo ga Allah to ta ɓaci. Allah ji ɗan malam baban asibiti. Bai gushe ba yana faɗar wani azanci a gaban Aminu Jeshi, yana cewa da akai akai yakan faɗa ga malam, in ka ji an ce gaya wa Allah naka to ta ɓaci. Wai yana cewa mutane ba za su zo neman addu'a wajen malam ba sai ta ɓace musu. In dai har an zo wajen malam an zo ana roƙon addu'a, baban asibiti ce to ta ɓaci. In ka ji ana gaya wa Allah naka to ta ɓaci. To haka mafi yawan bayi suke. Wannan kuma shi yasa irin yanda yake gare su ya bambanta ga yanda yake gare mu. Suna tare da shi a halin yalwa. Daga in suka shiga cikin kunci, kai wani lokacin ma ko ba su kururuwar ba, yana sane da kayansu. Mataki mataki ne.
Akwai waliyan da sai sun yi kururuwar zai ansa musu, akwai waɗanda ba ma za su yi kururuwar. Akwai hawa-hawa ne, don ita kanta wilayar ba martaba guda ba ce, mataki-mataki ce. Akwai waɗanda suka samo gadon Sayyidina Ibrahim, wanda a lokacin da aka harba shi akan majaujawa, a daidai wannan iftawar idan da an harba shi ya bar majaujawar yana cikin hawa, bai tsindima a wutar Namaruzu ba, aka turo Jibrilu, Ubangiji ƙaharu, ya gwada ƙahariyarsa. A cikin iftawar ido aka yi abin da ba zai yi in ba buwayin ne ba. A cikin wannan ‘yan lahazar iftawar idon Jibrilu ya zo yake tayi ga Sayyidina Ibrahim, yake cewa Ubangiji ya ce a tambaye ka, baka da wata buƙata zuwa gare shi? Jarrabawa ce. Sai ya ce da Jibrilu, amma ilaika fala wa ilallahi fabala. Ya ce buƙata in zuwa gare ka ne kai Jibrilu, ba ni da wata buƙata ce, amma in zuwa ga mahalicci na ne, mabukaci ne. Sai Jibrilu ya tambaye shi ya ce to me buƙatar taka a wajen mahalicci? Sai ya ba shi amsa, sai ce ilmuhu bi hali yughnihi an su'ali. Da ya tambaye shi ya ce me buƙatar taka, sai na Ibrahim ya ce ai saninsa da halin da nake ciki ya wadatar da shi gaburan sai ya ji roƙona, ya ji kururuwata. Ni ne zan gaya masa abin da nake ciki? Bai fi ni sanin abin da nake ciki ba. Ana gama haka sai aka ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ka ba mu albarka. Amin.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما.
Ya aiko manzo jakada zuwa gare su daga cikinsu mafi ɗaukakar su larabawansu da bebaye. Nan wato abin da na saƙa ce ya saƙe a Alƙur'ani ya fidda ita da irin nasa usulubin. Laƙar ja'akum ce ya saƙe ta. Laƙar ja'akum rasulun min anfusikum, kuma sai yayi wata zarangwana, saboda ita ayar tana da ƙira'a guda biyu. Laqad ja'akum rasulun, akwai ƙira'a da ita ce muka fi sani, min anfusikum. Sannan kuma akwai ƙira'ar laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Anan alƙali in sai ya gwada zarangwana, sai ya tufke ya saƙe tsakanin da waccan ƙira'ar da wannan, da ƙira'ar minan fusikum ɗin da ƙira'ar minan fasikum ɗin, sai ya saƙa su ya tufke su waje guda. Sai yake cewa
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما.
Kaga ya haɗe ƙira'ar minan fusikum da ƙira'ar minan fasikum. Minan fusikum wato daga kawukan, wato daga larabawa. In ka ga dama ka ce daga jinsin bil adama. Allah bai turo shi mala'ika ba, Allah ya turo shi ɗan adam, shine minan fusikum. In ka buɗe ma'anar ta zama magamiya, in kuma ka tsuke ta ya zama fiɗaba ga waɗanda fiɗabar ta farko ta fara fuskantuwa zuwa gare su ne, wato larabawa su ake nufi minan fusikum, wato daga gare ku, daga cikin ku, balarabe, balarabe ɗan uwan. Ƙira'ar kuma minan fasikum, Ubangiji ya zaɓo shi daga mafi darajar ku, mafi ɗaukakar ku, larabawanku da baibayu. Shi ne a hadisi sai na Rasulullah yake cewa Ubangiji ya yi zaɓe a cikin ƙabilu, sai ya zaɓi Ƙuraishu. A cikin A cikin ma ya zaɓi Qurayshin ba, ya zaɓi ‘'ya'yan Annabi Isma'ilu. A cikin ‘'ya'yan Annabi Isma'ilu ya sake yin zaɓe, sai ya zaɓi Qurayshawa. A cikin Qurayshawan Ubangiji ya sake yin zaɓe, sai ya zaɓi Banu Hashim. Da haka ma'aikin Allah ce, don haka ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu. Fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Shine ma'anar ƙira'ar minan fasikum, daga mafi zaɓin, daga mafi darajar ku, mafi ɗaukaka.
وأزكاهم محتدا ومنما.
Annabin da shi ne mafi tsarkaka ta su asali da madaɗa. Asali wato iyaye da kakanni ke. Yana ishara nan ma zuwa baiwar da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wata qallubaka fis sajidin. Ka tuna ni'imar da muka yi maka ya Rasulullahi, mun tsarkake asalinka. Iyayenka da kakanninka dukkaninsu muwahhidai ne, masu sallah ne, masu gaida Allah. Da ka tuno irin yadda muka dinga ciccirarka ya Rasulullahi daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan mai sujjada zuwa wannan mai sujjada, shine ya ce wata qallubaka fis sajidin. Har muka fito da kai daga mahaifanka Abdullahi da Aminatu. Don haka ya fi kowa kyan asali, ya fi kowa darajar asali. Haka kuma da madaɗa, sayyidina Rasulullahi madaɗarsa ta fi madaɗar kowa daraja da alƙadari, wato ‘'ya'yansa da jikokinsa. Da haka iyayensa da kakanninsa sun fi iyayen kowa, sun fi kakannin kowa. ‘Ya'yansa kuma da jikokinsa sun fi ‘ya'yan kowa, sun fi jikokin kowa. Da haka ya fifita asalinsa da madaɗarsa, ya fifita iyayensa da kakanninsa da kuma ‘ya'yansa da jikokinsa. Don haka yake cewa ya bar mana su, kuma kafin ya faɗa, Rabbul Izzati yake faɗa, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera. Da haka Imamu na Shafi yake faɗa, ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu.
Allah rabbuna, Allah, Allah hasbuna.
Allah, Allah rabbuna, Allah, Allah rabbuna, Allah, Allah hasbuna, Allah, Allah hasbuna.
Allah, Allah rabbuna, Allah, Allah rabbuna, Allah hasbuna, Allah, Allah hasbuna.
Allah, Ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil Qur'ani anzalahu.
Allah, Allah rabbuna, Allah, Allah rabbuna, Allah, Allah hasbuna, Allah, Allah hasbuna.
Yakfikum min azimil fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu.
Allah, Allah rabbuna, Allah, Allah Allah, Allah hasbuna, Allah, Allah hasbuna.
rabbuna, Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi. Shine azkahum mahtidan wa man mafi tsarkaka ta su asali da madada.
وأرجعهم عقلا وحلما.
Ana ja wani Imamu na Shafi, sai na ja wani Aminu Jeshi ba.
Waladi sun ra'abi.
Eh, to wani kari zan mata ne?
Allah.
'Yan samarin Ƙadiriya ce. Da sunan Jalla Khaliquna niyyar kirarin 'yan samarin Ƙadiriya.
Da sunan Jalla Khaliquna niyya, kirarin 'yan samarin Ƙadiriya.
Kitabu da alu shekunan ɗariƙa, gare su ya tallafa mu zuwa ga Allah.
Da sunan Jalla Khaliquna niyya, kirarin 'yan samarin Ƙadiriya.
Kitabu da alu shekunan ɗariƙa, gare su ya tallafa mu zuwa ga Allah.
Da sunan Jalla Khaliquna niyya, kirarin 'yan samarin Ƙadiriya.
Shi kuma hadisi ya waƙi na waƙin Allah, hadisul itrat: inni tarikum fikum thaqalain, kitaballahi wa itrati ahla baiti. Shine ke cewa kitabu da alu shekunan ɗariƙa, gare su ya tallafa mu zuwa ga Allah. In ka bi shehunan ɗariƙan nan, kashi 99 bisa 100 na shehunan ɗariƙa duk Ahlul Baiti. Shi sarkin nasu dai ai kaga shi wato gaba da baya ne ma sharufta Hasani ko Husaini. To dukkanin su ka ɗauko duk jikokin Fatima ne. Shehu Abdul Qadir jikanta ne, Shehu Shazali jikanta ne, Shehu Ahmadu Rifa'i jikanta ne, Shehu Ahmadu Badawi jikanta ne, Shehu Ibrahim Dasuki jikanta ne, Shehu Usman ibn Fodi jikanta ne, Amirul Jaishi jikanta ne. Haka ya ce kitabu da alu shehunan ɗariƙa, gare su ya tallafa mu zuwa ga Allah. Sai bayanai kuma masu ƙimar gaske a cikin wannan hadisi, amma Allah ya kai mu lokacin da za mu sake isa ga hadisin insha Allah.
Da ƙara fahimta.
وأرجحهم عقلا وحلما.
Wa?
وأرجحهم.
Mafi rinjayensu, ya sanya shi mafi rinjayensu hankali da kuma nauyin hankali. Aqlu hankali, hilmu nauyin hankali. Hankali ya ƙunshi al'amura da dama, ya ƙunshi hangen nesa, ya ƙunshi kaifin basira, ya ƙunshi hazaƙa, ya ƙunshi ƙarfin fahimta. Nauyin hankali kuma daban yake da shi hankalin kansa. Za ka iya zama mai hankali amma ba mai nauyin hankali ba. A baka hankali kuma a baka nauyin hankali, a nan ni'imar ta ce. Saboda wanda aka ba shi nauyin hankali, wato shi ne mai aiki da hankali. Ba kowa yake aiki da hankalin da Allah ya ba shi ba, amma shi mai nauyin hankali a kullum aiki yake da irin hankalin da Allah ya ba shi. Yau da mutane suna aiki da hankalin da Allah ya ba su, ai da duniya ta zauna lafiya. Da duniya ta hargitse? A samu hargitsi da yamutsi a bayan ƙasa inda mutane suna aiki da hankalinsu? Ai rashin aiki da hankali da mutane suke, ai shi ya rikita komai, shi ya lalata komai. Da haka hankali daban, nauyin hankalin kuma daban. Wato aka ce nauyin hankali ana nufin wanda hankalinsa yake Da rinjaye a kansa, yake da ƙarfin da zai iya danne shi, ba zai bar san ransa ya yi tafiya yaji da hankalin nasa. Idan hankali ya gaya maka abu, san ranka ya gaya maka abu, to in kana da nauyin hankali to zai danne ka, ba za ka saurari san rai ba, za ka saurari hankali. To wannan shi ne nauyin hankali. To sai na Rasulullahi ya fi kowa hankalin, kuma ya fi kowa nauyin hankalin. Hankalinsa ya fi na kowa, nauyin hankalin nasa ya fi na kowa. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ai abin da suka ce inda ma kiyasi ne za a yi tsakanin hankalin da aka zazzaga wa manzon Allah da hankalin halitta daga na farkon su har zuwa ƙarshen su, aka ce in an aka tattara hankulan bayi baki ɗaya daga na farko har zuwa na ƙarshe, aka kawo hankalin manzon Allah, to sauran hankula na bayi ba su fi miƙidarin ƙwayar rairayi guda ɗaya ba a cikin rairayin duniya baki ɗaya. Ba rairayin garin kukurin ba, ba na ƙasar ku ba, rairayin duniya baki ɗaya. To a misali shine wato gwargwadon hankalin na manzon Allah. Hankalin kuma duk bayi baki ɗayansu da na farko da na ƙarshe ƙwaya ɗaya ta rairayin na duniya baki ɗaya. Ba misali. Ba zai misaltu ba. Haka ta yaya ba zai hango abin da wani bai hanga ba? Ta yaya ba zai fi kowa kyan hali ba? Ta yaya ba zai fi kowa nagarta ba? Ta yaya ba zai fi kowa kirki ba? Saboda gwargwadon hankalinka kuma da aikinka da hankalinka, gwargwadon kyan aikinka, gwargwadon kyan halayyarka. Da hankali da ɗabi'a ta gari a tare suke, a ɗaure suke da juna. Da haka gwargwadon wautarka kuma, gwargwadon kuma munin halinka, gwargwadon mugun aikinka. Kamar da gwargwadon hankalinka, gwargwadon kyan aikinka, gwargwadon nagartarka. To don haka ya fi kowa nagarta, ya fi kowa kyan ɗabi'a, ya fi kowa kyan hali. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah, muna roƙonka albarkacin wannan baiwa da ka kwarara ga Sayyidina Rasulullahi, mu ma ka ya fito ko ɗan hikon nan daga irin hankalin da nauyin hankalin da ka bai ma'aikinka, mu ma ka san mana. Farma shugaba. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
وأوفرهم علما وفهما.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi cika ta su ilimi da kuma fahimtar ilimin. Saboda ilimi daban, kuma ka gane shi ilimin kuma daban. Shine Allah yake cewa, mathalul ladina hummilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara, bi'sa mathalul qawmil ladina kadzabu bi ayati Allah. Da haka a baka ilimi daban, a baka fahimtar ko zurfin fahimtar ilimin kuma daban. Yanzu Alƙur'ani, mutum nawa ne ya haddace Alƙur'ani? Yanzu duk wanda ya haddace Alƙur'ani kuma aka ba shi fahimtar Alƙur'ani? Baiwar Alƙur'ani daban, kuma baiwar fahimtar haƙiƙar ma'anar Alƙur'anin daban. To haka ilimi yake. To Sayyidina Rasulullahi an ba shi ilimin da ba a bai wani taliki ba, kuma an ba shi zuzzurfar fahimta ga ilimin wacce ba a ba wani mahaluki irin ta ba. Kuma ilimin nan aka ji an ambaci ilimi a haƙƙin manzon Allah, ilimi a bisa ma'anarsa mutlaƙa ake nufi, a bisa ilaƙin ilimin ake nufi, ba ilimin addini ba. Ilimin addini wani ɓangare ne daga ilimin da Allah ya ba wa manzon Allah. Amma kamar da ya zo a hadisi na tajalli wanda Sayyidina Rasulullahi ya samu daga Rabbul Izzati, Akwai sigar cewa ru'ya ce manzon Allah, akwai sigar cewa ma ba ru'ya bace, ya ce ya ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Amma mafi inganci ne ru'yar ce, duk da yake ru'yar annabawa ba ta da bambanci da waƙi, ru'yarsu waƙi ce. Yace ya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadu, fima yaktasibul mala'ul a'la? A cikin wani irin aikin da'a, a wani irin aikin lada ne rundunar mala'iku da Allah ya jirge a sama suke karamkiya, suke wato kokawa da juna akan wannan mala'ika yana ƙoƙarin ya zama shi zai rabota da a wajen Allah, ya zama shi ne ya rubuta ladan mai wannan aikin. Wancan mala'ikan shi ma yana kokawa, a'a, ba kai za ka rubuta ba, ni ne zan rubuta. Ubangiji yake tambayar ma'aikin Allah, a wani irin aiki ne ya Rasulullahi mala'iku suke wannan karamkiya? Sai na Rasulullahi ya ce, Ubangiji kai ka sani. A ciki ma'aikin Allah yake cewa, amma bayanin da za ku ji na hadisin wato zaurance ne, ba zahirin lafazin ake nufi ba. A zahirin lafazin sai a hadisin aka ce ma'aikin Allah ya ce sai Ubangiji ya ɗau tafukansa guda biyu sai ya ɗora a kan ƙirjina, sai na ji sanyin tafukan nan ya ratsa ni tun daga sama na har ƙasa na. Sai na ji an kimsa min ilimin na farko da na ƙarshe. Sai na ji an kimsa min ilimin malakutus samawati wal ard, sai na ji ba abin da Allah bai sanar da ni ba. To don haka shi Allah ya kwankwada ilimin da ba wanda ya kwankwada. Komai ilimin mai ilimi akan ma'aikin Allah jahili ne. Dan abin da har za ka ga Ubangiji yana masa ƙwarƙwara, har goranta masa yake, ai kai ka san abin da aka yi ba ƙarami aka yi ba. Abin da har Allah zai tunƙaho da shi, ya dinga zayyana masa yana cewa ni ne fa ne maka kazan ba. Ba shi ne bake cewa da shi, wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Sadaqallahu alazim. Zaka yafi kowa cikar ilimi, ya fi kowa zazzarfar fahimtar ilimin kansa. Amin.
وأقواهم يقينا وعزما.
Sai na Rasulullah shine mafi ƙarfin bayi baki ɗayansu sakankancewa da Allah. Sakankancewa, wato cikar aminci da imani da gaskatawa ga Ubangiji tabaraka. Ya fi kowa. Wa azman da kuma ƙudurin aniya a cikin gada-gada a cikin bautar Allah da neman kusanci gare shi da neman yardarsa, ya fi duk wani bawa. Ba taɓa jin bawan da ya duƙufa ya yi gada-gada a cikin bautar Allah sai da Allah ya taka masa burki ya ja masa linzami ba sai na Rasulullah. Ba wani bawa wanda saboda tsananin ibada har sai da Allah ya ce masa ibadar ta yi yawa, sassauta ta, rage ta, sai na Rasulullah. Da ya durfafi ibadar har sai da aka ja masa linzami. Tahe ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Saboda ya kalle gejin da ake son bayin su kai shi ma shi ya wuce shi. Shine aka jawo linzamin aka ce, a ya Rasulullahi, tahe ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Sassauta ya Rasulullahi, rangwanta wa kanka. Ba dan kai irin wannan faifaiwar ka, wannan zafafa wa kanka, ka tsananta wa kanka maka sauka da alƙur'anin ba. A sassauto ya Rasulullahi. Shi ne kuma suratul Muzammil ya daɗa fitowa da abin ƙarara, ya ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji Muna kama kafa da irin wannan ƙure maleji na sayyidina Rasulullah a cikin bautarka, a cikin ɗa'arka, a cikin neman yardarka da neman kusancinka. Ubangiji, mu ma ka zaɓa mana bautarka. Allah, ka zaɓa mana ɗa'arka. Allah, ka zaɓa mana neman kusancinka. Albarkar sayyidina Rasulullahi, albarkar irin wannan neman kusanci da wannan bauta wanda har sai da ka jalin zamansa aka yi.
وأشدهم بهم رأفة ورحما.
Ya sanya sayyidina Rasulullahi shine mafi tsananin su jin kai gare su, kuma mafi jin kan gare su. Ra'afa tsananin jin kai, rahama jin kai. Zaka ra'afa gaba take da rahama, rahama jin kai. To kuma in jin kan ya tsananta, to shi ake kira ra'afa. Shine Ubangiji da kansa ya sifanta shi yake cewa bil mu'minina raqubun rahim. Shi sai na Rasulullahi mai jin kai ne ga mu'mine ko mai tsananin jin kan ne ga mu'mine. Da irin wannan jin kan nasa ne ma Ubangiji yake cewa da sayyidina Rasulullahi, da Ubangiji yana tausayi sai mu ce ya tausaya masa. To Allah baya tausayi. Allah baya tausayi. Eh, to da yana tausayi sai mu ce ya tausaya manzon Allah. Yake cewa da shi fa bima ya yake cewa ne fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ya Rasulullahi, irin wannan damuwa da kake ta mushrikan Maka ba su gaskata da Alƙur'ani ba, ba su imani da kai ba, ya Rasulullahi, ka yi haƙuri. Harakar da kanka za ka yi ne saboda ba su imani da kai ba, saboda jin kanka gare su. To kaji ba ma muminan kurin yake tsananin jin kan ba, kafiran ma jin kansu. Dan waɗannan da Allah yake cewa yake magana a haƙƙinsu, ai ba mumine ba ne. Ya ma damu kansa ya tashi hankalinsa ne ai saboda ba su zama muminan ba. Shi ne ke cewa da shi fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Allah game da mushrikai, to yaya halinsa kuma game da mu'minai? Kuma idan wannan ta zama ita ce halayyar shugaban namu da kowanne daga cikinmu yake da'awarsa, yake ambato akan harshensa, yaya mu kuma irin tamu halayya? Ma'aikin Allah mai jin ƙai ne, ma'aikin Allah mai tsananin jin ƙai ne. Kowane mumini sai ya tambayi kansa, haka yake a tare da bayin Allah? Mai jin ƙai kake ga bayi? Mai tsananin jin ƙai ne kai ga bayin? To gwargwadon irin yadda muka rabota da wannan nagarta da wannan tadodi na shugaban halitta, to gwargwadon nauyin ƙaunar da muke ga sayyidina Rasulullah. Allah ka zaɓa mana irin waɗannan makarimu da shiyamu na sayyidina Rasulullah.
وزكاه روحا وجسما.
Akwai wawi? Zakkahu kur. Ubangiji tabaraka ta'ala ya tsarkake sayyidina Rasulullahi gaba ɗayansa, ransa da jikinsa, zahirinsa da baɗininsa. Ba abin da Allah ya bari na sayyidina Rasulullahi bai tsarkake shi ba. Wa ma sahibukum bi majnun. Kaga ya tsarkake hankalinsa. La wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Kaga kalbu ganin kuma na sayyidina Rasulullahi, afa tumarunahu ala ma yara. Haka ya tsarkake komai na sayyidina Rasulullahi daga zahirin har zuwa batini.
وحاشاه عيبا واسما.
Ba mu yi awa guda ba har yanzu? Eh? Mun yi awa? To kun san ba yanzu karatun namu na sa masa ka'ida ba awa ɗaya ne. Raguwa kuma addu'a. Da haka na ma yi gyara akan lokacin da na gaya muku jiya. Jiya na ce ƙarfe 2 daidai ita ce fara karatu. To da muna yin karatun ne a yanda yake da. Amma ya kamata dai mahalartan da ni da ku duk ya zama muna halarta biyu. Amma farawa ya kamata ta dinga zama 2:30 daidai. Shi za a yi bismillah ta fara karatu. Saboda in muka fara 2:30 daidai, to za mu kusa aya 3:30. Abin da ya rage na mintuna kuma tsakaninmu da la'asar kuma mu runguza mu kai kuka da kururuwa ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Mu ta miƙa ƙoƙon bara. Eh, mu ta ci na baka na zuba. Amin. Haka kenan zai mu tashi wa hashahu aiban wasana. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
إذ لي سؤالي يا طبيبي وهاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على.